Danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shirye.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyo a cikin shirin namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center, shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah da taimakonsa ina ɗauke da ɗan taƙaitaccen bayani akan 'yan amfaninnika da kanamfari yake da shi ga lafiyar ɗan adam. Kamar yadda aka sani, shi dai kanamfari wani tsiro ne wanda Allah ya halitta shi mai tarin albarka, duk da kasancewa yana da wato tsada, amma ba shi da wahalar samu. Kusan mafi yawan ƙasashe ana yin amfani da shi. Wasu suna amfani da shi sabida kawai girki. Kanamfari ba a nan ya tsaya ba, ba a girki kaɗai ko dakan yaji kaɗai yake da amfani ba. Yana da matuƙar amfaninnika masu tarin yawa kai tsaye waɗanda suka shafi lafiyar ɗan adam. Zan kawo kamar biyar ko bakwai daga cikin irin amfanin da kanamfari yake da shi, tare da kuma yadda ake sarrafa shi domin magani. Na farko, ana yin amfani da kanamfari domin maganin sanyi. Wanda ya kasance yana fama da matsalar sanyi mai sa ƙaiƙayin jiki, ko an yi wanka ko ba a yi wanka ba. Wani daga lokacin da aka ce maka damuna ta zo, an fara ruwa, to daga wannan lokacin jikinsa, fatar jikinsa za ta daina lafiya. Shi ne fitowar ƙuraje, shi ne yawan makero, ga shi nan dai kala daban-daban. Idan Allah ya jarrabi da wannan mutum da wannan matsala, hanyar da zai magance ta guda biyu ce: garin kanamfari tare da mansa. Garin nasa za a riƙa dafa shayi da shi. Duk sanda za a dafa, rabin cokali ake zubawa na kanamfari, sai a sa ruwa kofi ɗaya. Idan ya tafasa, in ka so ka sha da zafi, in ka so ka bar shi ya huce. Za ka iya sa suga ko zuma gwargwadon abin da Allah ya hore ma. Sai a riƙa sha kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da daddare. In aka samu man kanamfari shi kuma, sai a riƙa shashshafe jiki da shi. In Allah ya so ya yarda, irin wannan matsala za ta sauƙaƙa ko ma ta daina damun mutum gaba ɗaya da yardar Allah. Abu na biyu shi ne, ana amfani da kanamfari wajen maganin ciwon haƙori. Wanda yake fama da matsalar ciwon haƙori, musamman ciwon ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, akan iya daka kanamfari mutum ya riƙa dangwala da brush ko asuwaki yana wanke bakinsa da shi. Ko kuma mutum ya samu kanamfarin ya sa a bakinsa ya riƙa taunawa. Ba taunawa iya ka ci ka cinye ba, taunawa irin wacce ruwan kanamfarin zai riƙa shiga cikin haƙorinka. Insha Allahu shi ma za a samu sauƙi, za a rabu da irin wannan matsala. Sannan ana amfani da kanamfari wajen magance matsalar ciwon kai. Akwai waɗanda za ka ga Allah ya jarrabe su da ciwon kai, ko da wane lokaci kansu cikin ciwo yake. Akan bi amfani da kanamfari ta hanyoyi guda uku. Hanya ta farko shi ne a tafasa a riƙa sha. In aka zuba shi garinsa a cikin ruwan zafi, in ya jiƙa za a sha, diddigar da ta ragu sai a riƙa Shafawa haka a gefunan kai. Haka kuma ana yin garinsa ya yi laushi sosai sosai, sai mutum ya riƙa sheƙawa a hancinsa kaɗan kaɗan, ba irin sheƙawar da zai cutar ba, a riƙa shaƙawa haka kaɗan kaɗan. Insha Allahu za a rabu da matsala ta ciwon kai, musamman ma wacce ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Sai amfani na huɗu, ana amfani da kanamfari wajen magance ƙaiƙayin matse-matsi ko ƙaiƙayin gaba wanda yake faruwa daga matsalar sanyi. Idan mutum yana da irin wannan lalura, sai a riƙa shan magani kamar yadda muka faɗi magunguna da dama a baya irin na sanyi, na sanyin mara a taƙaice. To in ka samu magani mai kyau kana sha, to in za ka magance wannan ƙaiƙayi, sai a samu man kanamfari a riƙa dangwala da auduga ana shafawa a wajen da yake ƙaiƙayin. In Allah ya so ya yarda, za a samu sauƙi daga wannan matsala a cikin sauƙi. Amfani na biyar shi ne, ana amfani da kanamfari wajen magance matsalar yawan mantuwa tare da washewar ƙwaƙwalwa ga waɗanda suke karatu. In mutum yana karatu baya fahimta sosai ko kuma baya gane abin da yake karantawa, abin da ake yi kawai shi ne za a samu garin kanamfari da garin na'ana'a da zuma, sai a riƙa yin shayi da shi. In aka samu tafasasshen ruwan zafi kofi ɗaya, sai a ɗebo wato garin na'ana'a rabin ƙaramin cokali, sai a nemo garin kanamfari shi ma rabin ƙaramin cokali. Kun ga aka haɗa zai zama cikin ƙaramin cokali kenan, sai a zuba, sai a sa zuma daidai yanda ake buƙata, a karkaɗa, a bar shi ya ɗan jiƙa. Kafin mutum ya karya da safe sai ya fara shan wannan magani. Sau ɗaya kawai ake yi a rana, da safe kawai ake amfani da shi. In Allah ya yarda ƙwaƙwalwa za ta washe, yawan mantuwa zai kauce da yardar Allah. Dama kamar yadda na faɗa cewa zan kawo taƙaitattun magungunan da yake guda biyar ko kuma bakwai. To amma sabida yanayin lokacin zan taƙaita a iya guda biyar ɗin nan. Sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.